الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addinin daga Allah yake, wanda ya san komai. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta, kuma Allah Maɗaukakin Sarki mai tausasawa ne kuma gwani wajen iya ba da labari. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya zama cewa ya san a hikimar da ta sa Allah ya ce a yi kaza da kuma hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a bar kaza. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya fahimci hukunce-hukuncen da babu su a littafin Allah, babu su kuma a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar gane hikimomin da suka sa aka faɗi waɗancan, sai ya ɗora wannan hukuncin akan sababbin matsaloli. A yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya game da bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin halifofi shiryayyu. In ba a manta ba, mun kammala bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Mun kammala bayani kuma akan manufofin shari'ar Musulunci waɗanda suke da alaƙa da addini a zamanin Sayyidina Umar da kuma gudunmawar da ya bayar wajen tabbatar da abin da yake da alaƙa da addini. Sannan kuma mun yi bayani akan yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kiyaye rai. Sannan kuma mun zo mun faro bayani akan ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye tsatso. Muna cikin wannan bayanin ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara lokaci ya yi halinsa, inda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma taimakonsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin ya kiyaye tsatso shine himayatuhu li a'radil mujahidin, ƙoƙarin kare mutuncin waɗanda suka fita yaƙin ɗaukaka kalmar Allah. Kamar yadda malamai suke cewa, wato masana tarihi, yawancin gidajen waɗanda aka tura yaƙi suna Madina, saboda duk zaɓaɓɓu daga cikin musulmai to suna nan a zaune a Madina a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sannan kuma galibi ba sa samun damar da za su iya ɗaukar iyalansu zuwa gurin da ake yin yaƙi. Don haka sun kasance suna barin iyalansu ne a Madina. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana yawo a cikin Madina, yana bibiya halayen mutane, yana kuma ƙoƙari wajen kiyaye mutuncinsu daga fasikai, saboda kada fasikai su yi amfani da wannan damar wajen yin abin da zai jawo a zubar da mutuncin waɗanda suke a masu yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ayyuka da dama waɗanda za su taimaka wajen tabbatar da mutuncin waɗanda suke mujahidai, waɗanda suka zo Madina suka zauna domin Musulunci domin kuma aiki da abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so. Daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine akwai korar Nasru bin Hajjaj da kuma ɗan baffansa zuwa Basra, inda ya kore su daga Madina. Ya yi wannan ne ba don wani abu ba illa saboda kare mutuncin mujahidai. Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqatul Kubra ya rawaito hadisi daga Abdullahi bin Buraida al-Aslami, yana cewa akwai wani lokaci Umar ɗan Khattab yana fatirin, yana yawo a cikin dare, sai ya ji wata mace tana cewa: "Hal min sabilin ila khamrin fa ashrabuha, hal min sabilin ila Nasr bin Hajjajin." Tana cewa, shin akwai wata hanya da zan samu damar da zan sha giya? Shin akwai wata hanyar da zan iya samun dama na haɗu da Nasru ɗan Hajjaj? Lokacin da ya wayi gari, Saidina Umar kenan, sai ya yi tambaya cewa ina Nasru bin Hajjaj yake? Sai aka ce masa Nasru bin Hajjaj wani mutum ne daga cikin Bani Salim. Saboda haka sai Saidina Umar radiyallahu anhu sai ya aika, sai aka zo da shi. Saidina Umar radiyallahu anhu lokacin da ya ga Nasru bin Hajjaj, sai ya samu cewa yana daga cikin waɗanda suka fi kowa kyan gashi, sannan kuma mutum ne mai hasken fuska. Lokacin da Saidina Umar radiyallahu anhu ya haɗu da shi, sai ya ƙoƙari da cewa a takura gashin kanshi. Saboda haka sai a goshinsa ya fito. Goshinsa yana fitowa kawai sai aka gama ai ya ma fi da kyau, ya ma fi da kyau. Saboda haka Umar bin Khattab sai umarni da cewa a sa masa rawani. Da aka sa masa rawani sai aka ga ya ƙara kyau. Don haka Umar ɗan Khattab sai yake cewa: "Wallazi nafsi biyadihi la tujami'ini bi ardin ana biha." Yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba za ka taɓa zama da ni a wata ƙasa wacce nake ciki ba. Da haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya umarce shi ya tattara kayan shi, sannan kuma ya ba shi guzuri ya tafiyar da shi zuwa Basara, sannan ya ba shi guzuri ya kora shi zuwa Basara. Sayyidina Umar radiyallahu anhu akwai lokacin da ya sake fita cikin dare yana tafiya, kawai sai ya ji wasu mata suna yin zance a tsakaninsu. Sai ɗaya daga cikinsu take cewa, yanzu a Madina waye ya fi kowa haske, waye ya fi kowa kyau? Sai ɗaya daga cikinsu take cewa wanda ya fi kowa haske shine Abu Dhi'ib. Lokacin da Saidina Umar ya wayi gari sai ya tambaya yake cewa a nemo masa Abu Dhi'ib. Lokacin da aka nemo masa Abu Dhi'ib sai ya samu cewa wannan Abu Dhi'ib ɗin ɗaya ne daga cikin Banu Salim. Lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kalle shi sai ya ga cewa ya fi kowa kyau. Don haka sai Sayyidina Umar yake ce masa, tabbas kai kurarsu ne, har sau biyu. Sannan ya ce, wallazi nafsi biyadihi la tujami'ini bi ardin ana biha, na rantse da wanda raina yake a hannunsa ba za ka sake zama da ni a wata ƙasa wacce nake ciki ba. Sai Sayyidina Umar ya gaya masa wannan maganar. Bayan haka shine sai shi mutumin yake cewa idan babu makawa sai ka fitar da ni daga Madina, to ka tura ni inda ka tura ɗan baffana, wato Nasr bin Hajjaj. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ba shi kaya, bayan ya ba shi kaya da guziri ya tura shi Basara. Wannan abin da Sayyidina Umar ya yi na korar Nasr bin Hajjaj da kuma korar ɗan amminsa Abu Dhi'ib duka ya yi ne ba don komai ba illa saboda kiyaye mutuncin mujahidun. Ya yi wannan ne ba don wani abu ba illa saboda kiyaye mutuncin mujahidun, domin tabbatar da kalmar Allah. Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi wannan aikin. Daga cikin ayyukan da Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi waɗanda ba don komai ya yi su ba illa kawai saboda ya kasance ya kiyaye mutuncin mujahidai ya kuma kare su daga fadawa cikin haramun, shine Saidina Umar radiyallahu anhu Ya iyakance lokacin da ya kamata waɗanda suka tafi yaƙi su zauna. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya iyakance waɗanda suka tafi yaƙi su zauna. An karɓo daga Zaidu ɗan Aslam, Allah yarda da shi, yake cewa akwai lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fita yana gadin mutanen Madina, sai ya wuce wata mace a cikin ɗakinta tana cewa: Tatawala hadha al-lailu waswadda janibu wa tala alayya alla khalila ulaibu, fa wallahi laula khashyatullahi wahdahu la hurrika min hadha as-sariri jawanibu. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya tafi har lokacin da safiya ta yi, sai ya tambaya yake cewa wannan wace ce? Sai aka ce ai wannan wance ce matan wane, mijinta ya fita yana mai yaƙi. Da haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya aika aka zo da ita. Lokacin da ya aika aka zo da ita, sai saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya aikawa wata mace ya ce ta je ta zauna tare da ita, ya ce ta ci gaba da zama da ita har zuwa lokacin da mijinta zai zo. Sannan kuma ya ba ta abinci wanda za ta ci gaba da ci. Sannan ya yi rubutu zuwa ga mijinta akan ya dawo zuwa ga matarsa. Bayan nan sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya je wajen yarsa Hafsa, Allah ya yarda da ita, inda yake ce mata: ya ke ‘yata, wata nawa ko kuma kwana nawa ne mace za ta iya yin haƙuri ba ta sadu da mijinta ba? Sai Sayyidatuna Hafsa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa da shi: yakfirullahu laka mithluka yas'alu an mithli hadha. Ta ce Allah yi maka gafara, yanzu kamakka shine zai yi tambaya akan irin wannan? Sai ya ce wallahi in ban da cewa wani abu ne wanda nake so na yi aiki da shi saboda talakawa na, wallahi da ba zan tambaya ba. Sai take cewa to mace za ta iya haƙuri daga mijinta tsawon wata 4 ko kuma wata 5. Saboda haka Umar radiyallahu anhu daga nan sai yake cewa daga yau ya sa doka, duk wanda za a tura yaƙi to ba zai wuce wannan lokacin ba na wata 4, sai a dawo da shi. Wannan abin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi, ya yi shi ne ba don wani abu ba illa saboda ya tabbatar da kulawa da tsatsan ɗan adam, illa saboda ya kara mutuncin waɗanda suka fita yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance mutum ne mai fiƙihu, ya kasance mutum ne mai lura da abin da yake zuwa yana dawowa, ya kasance mutum ne wanda baya yadda da abin da zai iya cutar da wani ko yaya ya kai. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine barin jinin wanda ya keta mutuncin wani, ma'ana ba tare da an yi kisasi ko kuma wani abu ba. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya banzantar da dammun wanda ya yi ta'adi akan mutuncin wani, ma'ana wanda ya keta mutuncin ɗan uwansa har wani abu ya faru da shi ta hanyar wannan keta mutuncin da ya yi, to Sayyidina Umar bai yi kisasi akan wannan abin da aka yi masa ba. Ibn Abi Shaiba, wato Abubakar, ya rawaito hadisi daga Sha'abi inda yake cewa kana rajulani akhawani min al-ansar yuqalu li ahadihima Ash'as. Akwai wasu 'yan uwa guda biyu daga cikin mutanen Madina, ɗaya daga cikinsu ana ce mai Ash'as. Shi Ash'as ya tafi yaƙi a cikin runduna daga cikin rundunonin musulmai. Saboda haka sai matar ɗan uwansa sai ta je ta samu ɗan uwansa, sai take cewa da shi, ba za ka zo wajen matar ɗan uwanka ka ɗan ɗebe mata kewa ba? Ma'ana Shi Ash'as bayan ya tafi yaƙi, sai matarsa ta zo ta samu ɗan uwansa, take neman cewa ya zo ya ɗebe mata kewa. Don haka sai ya je ya tafi wajenta, ya je ya zauna da ita yana kwance a kan shimfiɗarta. Yana cikin kwance a kan shimfiɗar nan tata, kawai ba a ankara ba sai shi kuma ga mijinta ya dawo. Saboda haka yana ganin su tare sai kishi ya kama shi, sai ya yi tsalle ya je ya dake shi da takobi har ya kashe shi, sannan kuma ya jefar da shi. Saboda haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ji labarin abin da ya faru, sai ya ce lallai a nemo masa wannan mutumin wanda ya aikata wannan aika-aikar. Aka nemo shi, saboda haka ya ba da kissa, ya ba da labarin dukkan abin da ya faru. Don haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ce masa lallai wannan mutumin ya nisanta, lallai wannan mutumin ya nisanta, lallai wannan mutumin ya nisanta. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai yi kisasi a tsakaninsu ba saboda mutumin ya ci amana. Matar ɗan uwansa ya je yana kwanciya da ita bayan ɗan uwan nasa ya riga ya tafi, shi kuma ɗan uwan nasa fushi da kuma kishi ya kama shi inda ya kashe ɗan uwansa. Wannan ya sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai ɗauki wata fansa ba kuma bai yi masa komai ba. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi ta inda ya banzantar da jinin wanda ya je ya yi ta'adda ga mutuncin ɗan uwansa shine akwai wani mutum wanda yake daga cikin ƙabilar Huzail wanda ya je baƙunta wajen wasu mutane. Sai suka aika wata yarinyarsu domin ta je ta yi ice. Don haka shi kuma sai ta burge shi wannan yarinyar, ya dinga binta, ita kuma tana guje masa. Ƙarshe dai ya yi ƙoƙari ya danne ta, ita kuma sai ta jefe shi da wani dutse. Tana jifansa da wannan dutsen, sai dutsen ya samu hantarsa, sai ya faɗi, sai ya mutu. Sai ta zo wajen danginta, sai take ba su labarin abin da ya faru. Saboda haka sai danginta suka je wajen Umar suka ba shi labarin abin da ya faru. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa qatilullahi la yuda abadan, wannan mutumin Allah ne ya kashe shi, saboda haka har abada ba za a biya shi diya ba. Wannan yana nuna mana cewa lallai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya kara mutuncin mutane ta kowane ɓangare. Kissa ta gaba daga cikin kissosin da suke nuna cewa Sayyidina Umar ya banzantar da jinin wanda ya yi ta'adi ta fuskan mutunci ga ɗan uwansa ta yadda ba a yi kisasi ba shine abin da shi ma ɗaya daga cikin malaman hadisi wato Ibn Abi Shaiba ya rawaito cewa akwai lokacin da aka zo wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu da wani yaro wanda yake mara gemu, an same shi a mace, an kashe shi, an yadda shi a kan hanya. Saboda haka Umar radiyallahu anhu ya yi tambaya game da abin da ya faru, ya yi iya ƙoƙari amma bai samu damar gane wanda ya kashe wannan yaron ba. Saboda haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi addu'a yake cewa Allahumma zfarni bi qatilihi, ya Allah ka rabautar da ni da wanda ya kashe shi. Saboda haka ana nan ana nan har kusan shekara ta yi, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya samu wani yaro an haife shi, shi ma an yadda shi a daidai inda aka yadda wannan saurayin wanda yake ba shi da gemu. Don haka sai aka zo wa da Umar shi, da aka zo wa da Umar shi, sai Umar radiyallahu anhu yake cewa in Allah ya so na rabauta da jinin wannan wanda yake ya yi kisan can. Don haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ɗauki wannan yaron ya ba da shi zuwa ga wata mace, ya ce mata ki ci gaba da kula da wannan yaron, kuma duk abin da kike buƙata na abincinsa To ki dinga karɓa daga wajenmu. Don haka ya ci gaba da yi mata wasiya inda yake cewa ki lura, idan wata mace ta zo tana sumbantar shi, tana sanya shi a ƙirjinta, to ki zo ki ba mu labarin abin da ya faru. Don haka lokacin da yaron ya fara girma, sai wata mace kuyanga ta zo wajen ita wannan matar wacce take kula da yaron nan, sai take cewa da ita, shugabata ta aiko ni zuwa gare ki domin ki bata wannan yaron, tana so ta gan shi kuma ta dawo miki da shi. Saboda haka sai take cewa karɓi ki tafi da shi zuwa gare ta, ni ma kuma zan tafi tare da ki. Don haka sai ta tafi da wannan yaron, ita kuma wannan matan wacce take rainon yaron ta bi ta har suka shiga wajen wannan uwar gijiyar tata wacce ta aiko ta domin ta anshi yaron. Lokacin da ta ga yaron sai ta karɓe shi, sai ta sumbance shi, sannan kuma sai ta dawo da shi. Daga baya sai aka gano cewa ita wannan matar wacce ta aika a kawo mata wannan yaron ya ce ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai wannan matar ta zo ta ba Umar labarin duk abin da ya faru. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ɗauki takobinsa ya tafi har gidan wannan matar. Lokacin da ya je sai ya sami babanta yana kwance a waje yana kishingiɗe. Sai yake ce masa, ya kai wane, me ‘yarka ta yi ne? Sai yake cewa, Allah ya saka mata da alkhairi ya kai shugaban muminai, tana daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin haƙƙin babanta, gashi kuma ta iya sallah ta kuma iya tsayawa da addininta. Saboda haka sai Umar radiyallahu anhu yake cewa, ai dama na yi niyyar nima na je wajenta ne na ƙara mata kwaɗayin alkhairi na kuma ƙara zaburar da ita zuwa ga haka. Saboda haka sai Umar radiyallahu anhu ya shiga wajenta tare da babanta. Saboda haka sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya umarci waɗanda suke tare da ita su fita. Don haka sai Sayyidina Umar ya zauna shi da matar su biyu kawai a cikin ɗaki. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fito da takobi, sannan yake ce mata, ki gaya min gaskiya ko kuma na yanke kanki. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance baya yin ƙarya. Sai take cewa da shi, ka saurara, zan baka labari, zan yi maka gaskiya a cikin duk abin da ya faru. Akwai wata mace wacce take shigowa wajena, na riƙe ta a matsayin cewa uwa ce a gare ni saboda ta riga ta tsufa. Ta kasance tana gyara min al'amurana, tana yi min abin da uwa take yi wa 'yarta. Akwai lokacin da na kasance ina tare da ita a cikin ɗakina har zuwa wani lokaci. Lokacin da aka samu wata mudda mai tsawo, wato zamani mai tsawo, sai take ce min, ya ke 'yata, tafiya ta zo min, ni kuma ba na son ki ci gaba da zama ke kaɗai. Don haka ina so na kawo miki wata mace wacce take 'yata ce domin ta ci gaba da zama tare da ke har na dawo izuwa inda kike daga tafiyata. Saboda haka sai ta kawo min wani yaro wanda yake ba shi da gemu, sai ta gyara shi, ta sanya masa kaya kamar yadda ake sanyawa mace kaya. Sai ta zo ta kawo min shi, ban taɓa zaton cewa ba mace ba ce. Don haka ya kasance yana ganin jikina irin abin da mace take gani daga 'yan uwarta mace. Har wani lokaci ina bacci ya fake ni, kawai sai na ji ya hau kaina. Don haka ni kuma sai na sa hannuna na ɗauko wani makami wanda yake a kusa da ni sai na kashe shi.
Bayan na kashe shi shine na umarni a je a jefar da shi gurin da ka gan shi. Daga baya kuma sai ya bayyana cewa na ɗauki cikin wannan yaron, don haka shine lokacin da na haifi wannan yaron sai na ɗauke shi na je na jefar da shi inda aka jefar da babansa. Sai take cewa wallahi wannan shine labarinsu kamar yadda ka ji. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai yake cewa da ita, tabbas kin yi gaskiya. Sannan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi wasiya, ya yi mata addu'a, sannan ya fita. Sannan yake cewa da babanta, tabbas madalla da wannan 'yar taka. Sannan ya juya ya tafi. Idan muka kalli wannan kissar, za mu ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai yi wa wannan yarinyar komai ba, ya ƙyale ta haka kawai. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da tashar Wisal Hausa TV, inda muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin halifofi shiryayyu. Za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.